Anwar, ka tada min wutan nan nace. Ka ƙara min wutan nan nace. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Alhamis, wanda ta yi daidai da 30 ga watan 10 miladiya dubu ko 31 ne ke ji ko? 31 ga watan 10 miladiya 2024. Muka haɗe a wannan masallaci na Amirul Muminina Ali dan Abi Talib alaihi salam a bisa ga barnamij ɗinmu al-usbu'i, wanda bayan ƙare du'a'ul kumaili abin da yake biyowa baya shine tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda shi wannan littafi shine mu'jiza al-khalida wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Kuma dukkanin annabawan da Allah ya ba wata mu'jiza, wannan mu'jiza ta kau sai dai labarinta. Amma shi Alƙur'ani mu'jiza ce ta annabi rahama dawwamamma, wanda bai gushe ba. Shi Alƙur'ani yana ƙalubalantar mutanen farko da mutanen yanzu da masu zawwa, waɗanda ke cewa duk wanda yake cikin kokwanto da shakka cewa Ƙur'ani ba daga Allah yake ba, to ga ƙalubale a kansa ya zo da kwatankwacin sura da irinsa. Har yake cewa da mutum da aljani za su haɗu akan su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani, ba za su iya ba. Wannan tahaddin yana nan sama ga shekara 1400 da wani abu. Wannan ya nuna muna Alƙur'ani da mu'jiza ce dawwamamma. Shine dasturul haya albashari wanda Allah ya yarda cewa ɗan adam ya bauta ma Allah da shiya. Kuma littafi ne wanda yake damana ga zukata. Duk wanda ya sa Ƙur'ani gaba zai ƙara zai ja zuwa ga tsira da shiriya. Kuma littafi ne wanda Allah ya saka shi ya zama ko dai hujja gare mu ga Allah, ko kuma ya zama hujja akan mu ga Allah. Allah ya sa ya zama hujja gare mu. Muna a cikin Suratul Isra, wadda a cikinta mun yi karatu kaman aya na 48, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa mu ne muka fi sani daga abin da suke saurare da shi lokacin da suke saurare zuwa gare ka, idan suna ganawa suka keɓanta, lokacin da azzalumai ke cewa ba komi kuke bi ba sai mutum wanda aka yi ma sihiri. Mun yi magana akan hudura ɗin itikadin cewa sihiri yana tasirantuwa ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Hasha wa kalla, sihiri ba zai tasirantu ga annabawan Allah ba, domin Allah ya ce wala yaflahu sahiru haisu ata.
Ɗan sihiri ba zai rabanta ba, duk inda ya zo ba zai yi nasara ba, baya rabanta. Saboda haka wannan ayan ta kore yuyuwan a yi wa annabi sihiri, kuma itikadin yi wa annabi sihiri itikadi ne na mushrikai. Bai dace ga mumini ba ya za'ama ko itikadanci wai ana iya ma annabi sihiri kuma sihiri ya kama shi. Don haka Allah yake cewa ka yi dubi, ya kai mai karatu ko mai sauraren karatu, yadda suka buga maka misali suka ɓata cewa kai abin wa sihiri ne, suka ce kai mawaƙi ne, suka ce ma annabi mahaukaci. Allah ce sun ɓace, ba za su samu ikon gane hanya ba har abada. Allah ya kare mu daga wannan bata. Kenan karatunmu zai tashi aya na 49 in Allah ya yarda, inda mushrikai suke cewa annabi rahama. Allah ce wa qalu a iza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida. Suka cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alai, a cikin inad, taurin kan da mushrikai suke yi na yarda da cewa bayan mutuwa akwai rayuwa. Daga cikin gwagwarmayan da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi a Makka, ta ƙunshi cewa shin in an mutu za a tashi? Akwai wuta da aljanna? Ba su yadda da cewa ba in an mutu za a tashi. Saboda ayoyin Makka suka cika da gwagwarmaya da mushrikan da ke ƙaryata rayuwa bayan mutuwa. Allah ya ce wa qalu, suka ce, a iza kunna izama, shin yanzu in muka zamo ƙasusuwa muka rududduge, ma'ana bayan mun mutu aka turbuɗe mu, ɗabi'an ɗan adam yakan ruɓe galiban. To in muka zamo ƙasusuwa wa rufata, gaɓuɓuwan suka warwargaje, muka zamo rududdugagun ƙasusuwa, a inna lamab'usuna halqan jadida, shin ko lalle mu ɗinnan za a koma tayar da mu sabuwar halitta? Shine abinda mushrikai suke inkari. Su a ganin su duk wanda ya mutu ba a yi tare da shi ba. Dan me? Sun jahilci kudura ta Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Ba su san Allah ba. Inda sun san Allah, da za su yi inkarin wanda ya mutu Allah ya tayar da shi. A haka a suratu Yasin sun ka faɗa cewa bayan sun mutu wane ne zai mayar da mu? Allah ya ce qul huwa allazi ansha'akum awwal marra. Faɗa musu wannan da ya kage ku can da ba ku shine zai yi tayar da ku. Domin in hankali zai yi hukunci, ya jama'a, samar da abun da ba shi adda wahala, ko bayan an samar da shi in ya ɓaci a maido shi adda wahala? Shine adda wahala. To in ko aka samar da shi bayan ya mutu a tayar da shi, zai zama aiki? Bai zama aiki ba. Su karɓa ma hankalinsu ba. Inda sun yi amfani da hankali, ba za su yi jayayya da annabawan Allah ba akan cewa in an mutu ba a tashi. To da suke wannan tambaya cewa in sun mutu sun zama ƙasusuwa, a inna lamab'usuna khalqan jadida, lalle yanzu mu ɗinnan abin tayarwa ce, wata halitta sabuwa, suna inkari. Qul, Allah ya ce ka faɗa musu ya annabin rahama. Qul, Allah ya ce ka faɗa musu kai mai karatu ko mai sauraron karatu, kunu hijaratan aw hadidan, ku rabu da maganan nama da ƙasusuwa. Allah ya ce ku zamo duwar watsu ko ƙarahuna. Me yake nesa ga karɓar rayuwa? Dutsi da mi da ƙarfe. Allah ya ce ku rabu da maganan zamowa ƙasusuwa, kunu hijaratan aw hadidan, ku zamo duwar watsu ko ƙarahuna, Allah zai tayar da ku. Wannan yana gwada ƙuduran Allah Wanda shi duk al'amarin da Allah ya nufa ce ma abin yake yi ya zamo, sai abin ya zamo daga mafi sauri fiye da yadda kake tsammani ko tunani. Ba ma maganan zamowa ƙarafu duwar watsu ko ƙarafuna ba, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Allah ce kuma zamo wata halitta daban ta daga abin da a kirazanku yake da girma, a ce irin wannan halitta ta rayu, ku zamo a haka, Allah zai tayar da ku. Sai Allah ya ce wa annabinsa, in ka faɗa musu wannan, fasa yaquluna man yu'iduna, za su ce wa to mun ji, in mun zamo ƙarafunan ko duwar watsu ko wani halitta daban wanda muke ga bayyuwa ta rayu a rayar da ita, wa zai mayar da mu? Qulil ladhi fatarakum awwala marra. Allah ya ce faɗa musu ya annabin rahama, wannan da ya ƙage ku farkon marra, karo da ba ku, ya saman da ku, shine zai koma rayan da ku bayan ku mutu. Ina ba ta fahimta. Wanda ya ƙage ku, Allah ya ce za su ce wane ne zai mayar da mu? Allah ya ce qulil ladhi fatarakum awwala marra, faɗa musu wannan da ya ƙage ku farkon marra da ba ku, ya saman da ku, wannan Allah shine wanda zai mayar da ku. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, ya ce Allah yake ba da labarin halin da abin da za su faɗa in an faɗi musu. Allah za su jiga kawo ka sai kai haba, ina ba zai yi ba. Allah ce za su yi haka, za su jijjiga karkaɗa kawukansu, wa yaqulun, sai su ce to mata ka ce za a tashi ɗin ko? To yaushe ne kuma? Kuna jin tambayoyi na mi ta'annuti da izgili. Ba za su ginga kai, in ji Allah, sai to mun ji, ko ma mi muka zama bayan mutuwa za mu tashi? Eh, to yaushe za a tayar da mu? Allah ta qul asa an yakuna qariba, faɗa musu ana ƙaunin ya zama kusa ne, domin a ɗabi'a duk abin da attahe kusa yake, abin da an nesa shine wanda ba ta yake ba. Amma in an ce wannan abin yana nan tafe, to kusa yake. Wannan yasa Allah yake magana akan alƙiyama, yake cewa inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha. Lalle alƙiyama mai zuwa ce, babu kokonto a cikin ta. Irin yadda ɗan adam ya yarda da cewa duk kafircinsa ya yarda da akwai mai mutuwa, kurba jima kurba daɗe, ya san tana tafe. Ina ba za bayyana, amma ba ta sa wa warware mai ɗamaransa daga harkokinsa na yau da kullum ba. Ina da na kallon mutuwa zai gina gida? Ba zai gina ba. Amma dole ya ɗauki haƙiƙa ce wadda bai inkarinta, amma kuma dole a aji ta gefe a ci gaba da waɗansu abubuwa. To daga in an ce abu zai zo, to kamar ya zo ne, domin babu wani abu mai gaggawa zuwa ga tsufar da sabo, an gane, da kuma kawo canya zamani irin dare da ini ko ini da dare. Da sun jibinci wannan ce a wannan sabo ne, eh to shikenan, ba shi lokaci. Ini da dare suna zuwa, wataran sai a ce masa tsoho. Haka Allah ya tsara abinsa. Wayannan zamunan ƙwara biyu suna da haɗari, suna gabatar da duk ajalinka. Shedan da muke yi midimar ne, zambiya. Idan muna so yanzu daga nan mu je gida, me muke yi? Za mu ɗan taka da ƙafa mu je ko? To wannan numfashin da muke yi shine zambiyar mu zuwa kabarin mu. Duk sanda ka shaida, ajalinka yana raguwa ne. Duk sanda aka yi sakan ɗaya, ajalin da aka ɗiba ma yana raguwa ne. To kuma duk abin da yake raguwa baya karewa, dole ya kare, la mahala. To shine a lokacin da aka rutsa mu, kai kana ganin yalla akwai sauran shekara 20 ko 30 gaba, kwatsam sai ka ga cewa mala'iki ya zo. Idan ba a gyara ba, sai ka ji mutum yana ta kuka, yana kira, rabbir ja'uni, ya Allah ka maida ni, ka maida ni. Za a amsa masa da kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Magana ce kawai da kake faɗa, shirme kake yi, ai an baka lokaci.
Kowane mu an bashi lokaci, in ma mu amfana da shi ko kar mu amfana da shi, amma an ba mu lokaci. Mu'sif, mu'sif, mun fi ba da lokacinmu ne ga abin da bai amfanin mu a lahiranmu, wani bi har ga duniyanmu. Baka ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Ba mu halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta muna. Amma ka kalla awanka 24, awa nawa kake bauta ma Allah a kowane yini da kai? Lissafa lokacin barcinka, lissafa lokacin neman dukiya ko abinci, lissafa lokacin da zaka je fada ka zauna kana fira kawai, lissafa lokacin da zaka je kana course ko lido ko abin da ya kama da wannan. A awa 24 me ka ribanta a cikinsa? Kuma in ya wuce an rage maka ajalinka ne. To saboda haka duk wani abu da aka sama lokaci ƙwararre ne. Abin da yake da abin da wanda bai da lokaci shine abin da yake da hadari. Amma duk abin da aka riga aka bashi lokaci, khatir ne, yanzu zai zo. To Allah ya ce ka faɗa musu ana ƙaunan ya zama kusa ne, ba nesa ba ne. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tazunnuna in labistum illa qalila. Yawma, inin da, yad'ukum, Allah zai kiraye ku. Ma'ana kira na gaskiya shine lokacin da mala'ikin mutuwa zai zo ya ce wa ɗan adam mu tafi. Fatastajibun, za ku karɓa, babu wani tsagera da aka taɓa zuwa ya ce bai taya. Ko tarihi ya aje muna wannan? Kira na gaskiya shine kiran da Allah zai wa bawansa na mutuwa, kuma in ya kira sa zai karɓa ba makawa. Fatastajibuna bihamdihi, za ku karɓa da godewa Allah, kuna masu yabo ga Allah. Wa tazunnuna illa bistum illa qalila, za ku ma dinga zato gaba ɗaya a rayuwanku ba ku daɗe ba, face wani ɗan zamani ɗan kaɗan kuka yi. Yaushe ne ma aka yi? Yanzu har an ce mu tashi. Wannan yana zamowa ko midimar ɗin ajalinka na farko na duniya, daga aifuwa zuwa mutuwanka zuwa barzahu, ko kuma bayan ka mutu a rayuwar barzahu ta yanda kai zuwa filin alkiyama, duk yana ɗauka. Kuma kowane wannan lokacin ƙwara biyu matsatse ne ga ɗan adam. Lokacin da lokaci ya yi, to zai ji lokacin ya matse shi, bai shirya ba, inda za a dai bashi lokaci. Amma Allah baya daga ma rayuwa, ya daga ma Allah, la yu'akhiru Allahu nafsan ko idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma wata rayuwa in ajalinta ya zo. To ko ba ciwo aje, ko ba ciwo aje. Saboda haka daga abin da bai dace dan adam ya ji tsoro ba shine mutuwa, domin kana da ini kwara biyu. Inin da ba a rubuta ajalinka ba, billahi azimun duk gumu baka mutuwa. Inin da aka rubuta ajalinka akan katifa, kawai za a iska ya ce ka wuce. Ina nuwa kwara nawa jama'a? Biyu. Ran da ba a rubuta ajalinka ba da inin da aka rubuta ajalinka. Inin da ba a rubuta ajalinka ba, duk bala'in da ka kutsa sai ka fita, wallahi sai ka kai labari. Wallahi duk abin da za a yi duniya, ko makamin atom aka halba, in ba ajalinka wallahi baka mutuwa. To kuma ranan da aka rubuta ajalin, laya ba ta magani. Mala'ikin mutuwa zai zo karɓan rayuwa, ga danginka kewaye da kai, kaga mutum ya buɗe ido kuru-kuru baya iya magana, ana ba shi ruwa baya iya gwadawa. Sai a ziyaro rayuwan, wa qila man raq, a ce a ga kuyi gaugawa, sai a ce ma wa'anda annan, ina mai tawada, wa iya ruƙuya, za mu tafi da shi, kuma yi addu'a mana kar ya mutu. Kowa shiru, bebaye ne, makafi ne, kurame ne, ba mai ji, shi yana ji. Ana cigiya duk taron ku, wa marra, ina mai tawada, ya mai tawada, ga ya fa, a mai addu'a kar ya mutu. Laya ba ta magani ya jama'a.
Wani mai waƙa ke cewa, wa izal maniyatu anshabat azfaruha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Duk sanda mutuwa ta kafa akahenta, to za ka samu duk wata laya a ranar ba ta amfani, ba ta amfani. Ranar tafiya ne. Allah ya ce waltafati saq bi saq, kwabri za su waiwaya zuwa mai renonka ne. Ran nan za a kora bawa, kana ka shirya ko baka shirya ba, ranan tafiya ne, ba takalma za a tafi, billahi lazim. Daga nan shikenan sai ka rabu da mutanen duniya, ka koma cikin layin mutanen barzahu. In alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Na gaya muku tun karatunmu na wancan sati cewa ta duniyan nan kamar kasuwa ce, ko da maraice ke yi, wani ya ci riba, wani kuma ba ya yi asara. Haka abin yake. Duk sanda ka ji ake ma wannan kasuwa ce, yan kasuwa suka zo a kasuwa, yamma na yi, mai cin riba ya ci riba, wanda zai ƙirga hasara ya ƙirga hasara. Mu duba duniyar mu, kar ka yadda ka ƙirga asara ranar fita. Daga daman da Allah ya ba mu shine duk muka aikata mummuna guda, za a rubuta mummuna guda. In muka aikata kyakkyawa, me yake suna, ɗaya, za a rubuta muna kyakkyawa 10. Ga ka yadda mummunan ka yayi kyakkyawan ka yawa. Ta saboda haka ran da za a amsa wannan kiran, su waɗanda ke maka izgili ya annabi rahama suna ce maka yaushe ne ta ranar tashin ko kuma za a tashe su. In ranan ya zo, za su zaci cewa ba su daɗe ma a duniya ba sai ɗan lokaci kaɗan, amma bayan sun mutu za mu tada su. Kenan wannan yana nuna muna ayin tana magana akan bayan da suka mutu a kwanciyansu na barzahu, in aka koma tayan da kasusuwan, ai sanin za ta da kasusuwa ko ba shi ba ne, shine suke inkari. Allah ce in lokacin ya zo ne za su karɓa wannan kira na Allah su je mata mahshar, to za su zaci ma ba su daɗe a duniya ba, da rayuwar da suka yi a baya da rayuwarsu ta barzahu kamar ba komai suka yi ba. Wannan aya tana magana akan ta'amul tare da wayanda suke maka mu'arada. A rayuwa ɗan adam yakan samu masu mai mu'arada. Sirrin rayuwa ne ba ta maka daidai, ko a gidanka ne ba ka samun daidanta. Allah ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Wa qul li ibadi, ka faɗi ga bayuna ya annabi rahama. Wa qul li ibadi, ka faɗi wa bayuna, kai mai karatu ko mai sauraron karatu. Yaqulu allati hiya ahsan, in za su faɗi magana su faɗi wanda take mafi kyau. La yuhibbu Allahu jahru bi su'in min alqawl illa man zulima. Allah baya son a bayyana mummunan zance sai wanda aka zalunta. In amma zalunci ba laihi ka cewa ne yamin zalunci dan a guje shi da kar wani ya rubu da shi ya zaluntai kuma min jadid, an gane? Amma Allah baya son amfani da mugayen zantuka duka ɗaya, kushe ne, zagi ne, gigara ne, duk ire-iren wa'ina abubuwa Allah baya bukatansu. Mujtama ana son ta rayu a natse, ta zama cikin natsuwa take. Sai Allah ya ce ka faɗa wa bayuna su faɗi wannan da take mafi kyau, kenan su faɗi magana kyakkyawa. Shine daga ahad ɗin da Allah ya ma bani Isra'ila ce wa qulu lin-nasi husna. In za ku faɗa mutane magana, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wani mawaƙin Hausa yana cewa baƙar magana ba zagi ta ba, amma ta ɗara zagi zafi. Sai ba zagi ba ce, amma kuma ta yi me? Ta ɗara zagi zafi. So da yawa kakan samu wani ya faɗi ma maganan da har sai ran da zaka mutu baka manta da wannan magana ba. Saboda haka mu faɗi kyakkyawa, domin magana haɗarinta, Bahaushe na cewa zaren bunu ce. An san bunu?
Ba ku san bunu ba? Kai ɗan 2000 da nawa ne. Wannan abu da ake zagayen bukka da shi, ba ka san bukka ba? To idan ka kama ka cika hannu ka zaro wannan bunu, kana iya maida shi? Bai koma. Da ka fito daga wannan tsarin nashi na asali, bai komawa. To haka magana yake. Daga in ta riga ta fita, ta riga ta fita. In mai kyau ce, mai kyau ce. In mummuna ce, to wajen ku. Amma dai ta riga ta tafi. Kisa Imam Ali alayhi salam yake cewa abinda kawaici ya ɓata yana da sauƙin gyara daga abinda furuci ya ɓata. Kisa in ranka ya ɓace, kamin ka furta, ɗan jira, ba kanka lokaci don ka tantance me za ka faɗa. So da yawa a cikin fushi za ka faɗi abin da zai zama maka nadama har abada rayuwanka. To sai Allah yake cewa faɗa musu, faɗi wa bayuna su faɗi wannan take mafi kyau. Inna shaytana yanzaghu bainahum, dan lalle shaytan yana shiga tsakanin su. Aboki da aboki ne, shaytan yana shiga tsakanin su. Wannan ya furta ma wannan magana mai zafi su bata. Makwabci da makwabci, mata da miji, duk yana faruwa. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Lalle shaytan ya kasance game da ɗan adam maƙiyi ne bayyananne. Kuma haka Allah ya ba da muna, inna shaytana kana lakum aduwwan kuma fattakhizuhu aduwwa. Lalle shaytan maƙiyi ya zama maƙiyi gare ku, kuma ku riƙi shaytan maƙiyi. Kar ka bashi kafa ya ba sa ya tunzura ka, ka faɗi wata magana za ta ɓata tsakaninka da abokinka, tsakaninka da matanka, tsakaninka da makwabcinka, tsakaninka da abokan tafiyanka. Tsakaninka ka faɗi maganganu masu kyau, shine abin da ake kira zuwa gare mu. Kar ka zama mai fuhush wanda ake jin tsoronsa dan harshensa. Kana iya kitsa sharri wa mutum bai ji bai gani ba, kana iya mai ƙarya, kana iya yi mai yarfe, kana iya mai sharri, kana iya gigara da shi. Duk wannan addini ya hana mu. Rabbukum a'lamu bikum, in yasha yarhamukum aw in yasha yu'azzibukum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Rabbukum a'lamu bikum, mai renonku ne mafi sani da ku, ya fi ku sani, ya fi sanin Allah, ya fi sanin mu daga mu kawo kamar yadda muka san kawo kanmu. Babu wani mutum wanda face Allah ya san zahirinsa da me da baɗininsa. Mu kuma kowane mutum mun san zahirinsa ne, ba mu san me baɗininsa ba. Shi ne masani bima tuwaswisu fi sudurin nas. Duk abin da yake ɗarsuwa a zukatan mutane, shi Allah ya sani. Shi masanin bayyane ne da ɓoye. Alimul ghaib wa shahada, masanin ɓoye gaibi da abin da yake bayyane, duka Allah ya san da wannan, amma mu ba mu sani ba. Saboda kuma kowane ɗan adam yana da fuska biyu ne, yana da zahirinsa, yana da baɗininsa. Illa mushkila, akwai wanda zahirinsa kyakkyawa, baɗininsa me kyakkyawa ne. Akwai wanda zahirinsa mummuna ne, baɗininsa kyakkyawa ne. Akwai wanda baɗininsa mummuna ne, zahirinsa kyakkyawa ne. Don haka wani ma yi rubutu wacce yake cewa zakal insanu al majhul, wannan ɗan adam wanda ba a san shi ba, da ba wanda yake iya sanin mutum in ba Allah ba. Kun san daga cikin hudura ɗin ɗan adam ko ba ga bane? Mu tafi zuwa misali. In muka ce wannan zaki ne, a ɗabi'a mai gare jarunta gare sa. Wannan ɗan adam ɗin wannan maƙetaci ne, wannan kuma mai tausayi ne, wannan mai ilimi ne, wannan jahili ne, wannan ga bala'in dubara, wannan sakare ne, wawa ne. Ya za kwatanta da adam?
Wa ya san shi? Sanda ka haɗu da shi, a sannan ne za ka fara karatun shi, ka san shi waye da ka haɗu da shi. Wanga da ne haɗu da shi masani ne ko jahili, mai baiwa ko marowaci, jarumi mai baiwa, na'am, jarumi ko matsoraci. Ina ba da fahimce ni, al-insan zakal majhul, dan adam ba a san shi ba, babu wanda ya san dan adam sai Allah da ya halicce shi. Ya iya zaukuwa ya ce taimakon ka na zo, ya cuce ka ya gudu. Bai da hali guda, ɗabi'a guda tsirƙaƙƙa, ka ce duk mutum haka yake, a ba haka ba ne. Uba ya aifi ɗa, halinsa kyakkyawa, halin wannan mummuna, uba jarumi, ɗa matsoraci, uba matsoraci, ɗa jarumi, uba mai ilimi, ɗa jahili, haka za ka samu. Amma zaki in ya aifi zaki ne ya haifa mai ɗabi'ansa nau'insa. Ɗan adam ba haka yake. Duk wanda ka haɗu da shi yanzu ka karance shi ka san wa ka haɗu da shi tukuna. Ce ba gwamnati ce ne ba? To da haka sai Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, mai renon ku ne mafi sani da ku halayenku. Hannun ɗan adam sai Allah. In ya sha, in Allah ya so, yarhamukum, zai jinkaice ku. Aw in ya sha, ko in Allah ya so, yu'azibukum, ya azabtar da ku da laifinku. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ya nabi rahama, ba mu aiko ka ka zama wakili akan su ba, wanda zaka jabbara su dole sai sun karɓa saƙon da muka baka. A'a, ma ala rasulu ila al balagh, ba abin da ke kan annabi, ba abin da ke kan jikada illa iyarwa, in ya iyar magana ya karasa shikenan. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina 'ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Wa rabbuka, mai renonka ya annabi rahama, wa rabbuka, mai renonka kai mai karatu ko mai sauraren karatu, a'lamu biman fis samawati wal ardi, shi yafi kowa sanin abun da ke cikin sammai, wa'anda ke cikin sammai da wa'anda ke cikin ƙasai. Duk wani halittan da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai da ruwa, inda ka sani da wanda baka sani ba, shi Allah ya san da zamansa. Allah ya san da zamansa. Akwai wani kissa da Annabi Musa salamullahi alai, lokacin da Annabi Harun ya bar duniya, saboda Harun alaihi salam ya riga Annabi Musa rasuwa. Haka ya faru bayan da suka tafi saman dutse a miƙati, sai Annabi Harun ya bar duniya, sai Bani Isra'ila suka ce shi ya kashe shi. To bayan da ta buɗe, Harun sai fashe da kuka. Allah ya ce, ya Musa, me yasa kake kuka ne? Ya ce, ya Allah, na tausaya masa ne halin da na gansa a wannan wurin, a wannan kangin a matse. Allah ya ce, ya Musa, baka ga tausayi na ba da na yi ga halittuna da suke a cikin ƙasa da duwar wasu, na manta da su? Ce a ce Allah ce, to ya zan manta da shi? Ya zan manta da shi? Shi Allah ilimin shi ilimi ne wanda ya shafi ko ya haɗe kulliyat wal juz'iyat, duk gaba ɗai da ɓangare ɓangare. Mu muna iya sanin wani abu kulli kulli ɗinsa, amma juz'i ɗinsa ba ma iya sani. Kuma wannan abin ba ma abu mai nisa ba, wanda ma ɗan adam ya yi shi, ka san shi kulli duka, amma ba ka sanin shi tafsili. A gajeren misali, mu ɗauko wayoyin da muke amfani da su. Ni da ba injiniya ba, kai da ba injiniya ba, duka dai mun san waya magana ake da ita, amma a ake ta magana, ka sani? Ka sani? Ba wani ilimi gare ka, ka zai santa dai wani abu na technology wanda ake iya magana har da bidiyo da komi a yi da shi, ko ba ka bane? Amma dalla dalla ina an ka hau, ka san wanda ake? To wannan kaga muna da wani ilimi ga wani abu na duka, amma in an ka zo a dalla dalla ba mu da ilimi kansa.
An gane? Wani abu kuma ɓangaren shi muka iya sani, ba mu iya sanin shi duk duka. Kamar wannan duniya da muke rayuwa da ita, bare ma mu kanmu ɗan adam kansa, wani abu ka sani daga kanka ba kanka, abubuwa da yawa game da kai ka jahilce su. Baka san sadda kwamban ka ke hitowa ba, baka san sadda gashin kanka ke fitowa ba, baka ankara ba, kana jinjiri kawai ka girma, kana nan saurayi kawai ka kai hurhura, ka tsufa, ka fara tafiya da sanda, duk baka san sadda ake haka ba. Kai da baka ma iya gane kanka ba, dan rigima ka tsaya da Allah. An ga Allah ya ce wa kana al-insanu aksar shay jadala, dan adam ya fi komai jayayya, kan shi ma bai iya sani ba, domin ai iya kusaci da kanka kanka, ko ba haka ba ne? Amma kwambanka yana fitowa baka san ta fito ba. Ka faɗa min rabbi, ka taba ganin tana fitowa? Ka taba gani? To kai muraƙaba ma, ka san da suman ka ke fitowa akan kai in ka haske, baka sani ba. Ka san da ka girma haka wani mu da kai kai hawa kana girma, kuma daga nan sai ka kai na tsufa ba. Ranan baka ganewa, dan adam kansa ma bai iya ganewa ba. To amma Allah ya san duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wani cikan mulkin Allah yake cewa babu wata waraka kaman ganye na bishiya wanda zai faɗi a duniya sai da izinin Allah. Kai, wannan Allah da mulki yake. Alhaji, ko gona dai irin wannan ƴar gujiyar muka samu muka killace ka ta mangwaro, mu aka ce ka kiyaye kada duk me yake suna warka ɗayan ta faɗo, ka faɗa mana ƴar da ta faɗo, mintin da sakan da ta faɗo, ai ka san an bido ka abin da bai yiwa. To ka kalli duniya iya inda kake iya sani, ka kalli irin gabat jejujukan duniya, ka kalli yadda iska zai buga a bishiya sama ga ganye dubu ya yi wu ya yi ƙasa. Allah ce babu wanda zai baro mu wurinsa sai da izinin Allah. Ka iya za ku tanta girman wannan Allah ne? Mulki sai Allah ya jama. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, kuma lalle ne mun fifita waɗansu annabawa sashen annabawa akan wasu. Annabawa ba su zo a bisa daraja ɗaya ba, wasu annabawa sun fi wasu daraja, kamar ulul azam minar rusul su ne mafi ɗaukaka me annabawa, su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa salamullahi alaihim. Wayannan su ne ulul azam minar rusul, annaba mafi girma daga jekadodin Allah, su ne suka fi kowa a cikin jekadodin Allah. To haka Allah da hikimansa ya fifita wasu annabawa akan wasu. Wa ataina Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dawuda zabura. Annabi Dawud Allah ya mallaka masa baiwa, abubuwan mawhibobi da yawa. Na ɗaya, shi mai mulki ne. Na biyu, yana da dukiya, yana da annabta. Amma ni Allah ya ce ya ba Annabi Dawud zabura, littafi ne wanda ya ƙunshi kaman tasbihi da zikirin Allah, kuma cikan me yake da suna zikirinsa shi Annabi Dawud, Allah ya kirayi duwar watsu ya ce ya jibali awibi ma'ahu, ya ku duwar watsu, idan yana zikiri ku dinga karɓa masa. Yana da sauti mai daɗi kaman ana kaɗa ma garaya. Saboda in ya fara zikirin Allah sai ka ji duwar watsu na amsawa, ka ji tsuntsaye na amsawa, ka ji dabbobi na amsawa. Kai, zikirin Annabi Dawud kenan. Tana ce na baiwa Annabi Dawud zabura, wannan littafin nasa wanda ke cike da zikiri da munajat ɗin Allah subhanahu wataala, wanda in yana karanta duwar watsu suke ansawa tare da shi, suke yin wannan aiki ne. Allah bai ce ya bashi mulki ba, bai ce ya bashi dukiya ba. Allah subhanahu wataala sai ce ya bashi me? Zabura. Domin duk duniya babu abu mafi girma daga zikiri. Wata rana Annabi Sulaiman salamullahi alaihi yana tafiya a sararin samaniya. Annabi Sulaiman in zai yi tafiya, yakan zo da babban shimfiɗa, A aza, ya hau ya zauna, duk tawaga ta ya hau, sai iska ya daga su. Allah ce ghuduha wa rawahuha shahrun. Da sahi in ta ta yau wata guda take, inda yamma ne shimfiɗan nan ta ɗan yi haka, ta ɗan shanya, tafiyan wata guda ke yankewa. Wadda in a doki za ka yi ta ko a raƙumi wata guda ne, shi kawai cikin nan zai gama da wannan tafiya. Wasu mata sai suka kalli Annabi Sulaiman a sararin samaniya, iska yana tafiya da shi, suka ce subhanallah, ɗarki ya tabbatar ma Allah, lalle Allah ya ba iyalan gidan Dawuda mulki mai girma. Sai Annabi Sulaiman ya ce wa iska ya sauke shi, sai iska ya sauko. Shi jirgin Annabi Sulaiman bai buƙatar airport, a ko ina sauka yake, a ko ina tashi yake. Bai ba irin wannan da doriro da ake yi ba, sai da wasu 'yan danjoji da wasu alamomi na gida da ƙasa, ba haka jirgin yake tafiya, umarnin Allah kawai yake bi. Sai jirgin ya sauka, ya ce musu me kuka ce? Suka ce muka ce subhanallah, lalle Allah ya ba iyalan Dawuda mulki. Ya ce kun ga wannan kalma, wannan faɗan subhanallah ya fi duk mulkin da Allah ya ba iyalan gidan Dawud. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haka Allah ya girmama Annabi Dawud. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin Annabi Dawud a wani aya, yake cewa Allah ya bashi me? Ullimna mantiqa tayr. Allah ya sanar da Annabi Sulaiman da Annabi Dawud furucin tsuntsaye. Tsuntsu in yayi magana ya sani, sun san me yake fara. Kai Annabi Sulaiman ya ce wa utina min kulli, an ba mu dukkan komai. Kai Annabi Sulaiman da Annabi Dawud da aminci Allah ya kan tabbata kan su, sun samu baiwa, sun samu mawahib faidul ilahi, wanda har Annabi Sulaiman yake faɗa yana mai gode ma Allah, yake cewa wa utina min kulli shay, an ba mu dukkan komai. To idan ko mutum zai fito ya ce maka wa utina min kulli shay, to kuma menene da rage? Haka Allah girmama wannan gida ya karrama su. Qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashafa ad-durri ankum wala tahwila. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabinsa, qul ud'u allazina za'amtum min dunihi, faɗa musu ya annabin rahama, faɗa musu ya mai karatu ko mai sauraren karatu, ku kiraye abin da kuka za'ama alloli ne ba Allah, wanda ba Allah ba. Ma'ana duk wani abu da kuke ce Allah ne, alhali wannan abin ba Allah ba ne, wanda kuka za'ama shi Allah ne, ku kira shi. Fala yamlikuna kashafa durri ankum. Duk wayannan ababu wanda za ku bauta ma ko za ku roƙe su, wayanda ba Allah ba, ba su mallaki kuraye wata cuta daga barin ku ba, wala tahwila, in bala'in ya tunkaro ba sa iya juya shi. Gudumar Allah in ya sabko ta, wa ita ta akwai? Kalli wannan guguwan da aka yi kwanan nan, Malta take kome? Wannan guguwan Malta da aka yi ma America, kun ga yadda take naɗe gidaje, kun ga yadda ta kacancala manyan garuruwa, ana kalla ga ta zuwa babu dubara. America na kallon kanta ƙarfi na ɗaya a duniya, amma da wani ƙarfi ya tunkaro, ba abin da aka iya sai sanarwan ku kauce, ku kauce, kawai abin da aka fara faɗi kenan. In ka kalli manyan tituna, za ka kalli miliyoyin al'umma suna barin gidaje saboda wani musiba da ta zo da babu wani ƙarfi da ke tare ta. Kai, Allah akwai mulki gare su. Duk da garasan American da girman kansu da jin sun kware da technology a duniya, sun iya tare wannan guguwan? Fakat gano ta suka yi, gata nan zuwa.
Amma ba su iya tare ta ba. Wannan ita ce izza irin ta Allah. Wannan shine mulki wanda shi tashi rundunan ba iya taryanta. Wa ma ya'lamu junud rabbuk illa hu. Ba wanda ya san adadin sojojin mai renonka, Allah ka sai Allah. Shi ɗaya sai ya sojojinsa. In ya ga dama da fara sai ya ci gari. Kawai ya sako mun banzaye fara ta kore ku. To ban labari in kun taba Allah ya izo muku kudan zuma. Maƙeta ce. Akwai gudu ko? Kowane irin abu Allah yana iya juya shi ya zama soja. Allah mai tausayi ne, Allah mai haƙuri ne. Ka san ba dan hakan ba, ai ba a ma Allah tsayiranci. Ba amma shi ba ɗaya da mu ba ne. Ba ɗaya da mu ba ne. Sanda yake mai iko ba za ka ƙara sakan ba ya baka ka ta mai tsageranci, har ka ga wani mutum ya fito da ‘'yan ƙasusuwansa wai yana magana ba Allah. Kai, Allah akwai haƙuri. Allah akwai haƙuri. Sai kuma ya ƙyale mutum ya yi taɓan kaura kai. Sai lokacin ƙarshe sai ya gane shi akwai Allah. To haka Allah yake cewa su wa'annan da kuke kira da ba Allah ba, la yamlikuna kashafa durri ankum wala tahwila, ba su mallaki kuraye cuta daga barin ku ba ko juyar da ita. In cuta ta same ku, duk wanda za ku kira da ba Allah ba bai iya kuraye wannan cuta. Haka sannan idan cuta ta zo muku, duk wanda za ku kira da ba Allah ba bai iya juyar da ita ta fasa daga samuwanku, bai isa ba. Ula'ika allazina yad'una yabtaghuna ila rabbihim wasila ayyuhum aqrab yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. Ulaika allazina yad'una, wa'ancan da waɗanda ba su yi imani da Allah ba suke kira, suna ce musu alloli, mala'iku ne da sauransu. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, su kansu suna neman tsani zuwa ga mai renonsu ne. Ba su kuke kira kuna ce ayan Allah ba ne? Allah ce to su kansu suna neman tsani zuwa ga Allah, ayyuhum aqrab. Kowa rige-rige yake yi ya zama wane ne zai zama wa mafi kusaci ga Allah. Al-musabaqa al-ma'nawiyya, dukkanin halittu na Allah na abubuwan da suke ce ma alloli, to wayannan abubuwan suka su rige-rige suke yi wajen bautan Allah dan ka zama mafi kusaci daga wannan. Wa yarjuna rahmatahu, dukkanin suna ƙauna da tsammanin rahamar Allah. Wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azaban Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azaban mai renonka abin tsarcewa ce, ya kamata ku tsoron azabar Allah. Dan me? Azaba ce wadda idan ta zo banda shi ba mai iya juyar da ita, ba mai iya juyar da ita. To tun da hakan ne Allah yana tsoratar da mu azabansa, mu tsarci azaban Allah. Koyaushe bawa ya roƙi Allah ya kare shi daga azaban Allah. So mai hanyoyin da Allah yake azabtar da bayu da yawa ne, hanyoyin da Allah yake azabtar da bawa suna da yawa, ba kaɗan ne ba ne, ba kaɗan ne ba ne. Saboda haka mu kya azaban Allah subhanahu wataala. Wani Allah zai azabtar da shi ta fannin rashin lafiya, wani Allah zai azabtar da shi ta ɓangaren kuncin rayuwa, wani Allah zai azabtar da shi a hanyoyi daban-daban. Ga suna babu hanyar da Allah bai azabtar da bawansa. Fakat bawa ya kamun kafa zuwa ga Allah da ya samu rangwame da afuwansa, kada Allah ya azabtar da shi. Allah ya kare mu daga azabansa. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah aw mu'azzibuha azaban shadidan kana dhalika fil kitabin mastur.
Wa in min qaryatin, babu wata alƙarya, wani gari zaunanne wanda al'umma garin ya tabbatu, al'umman gari suka tabbace, ba garin da ake zauna a tashi ba, zaunannen gari, alƙarya, illa nahnu muhlikuha. Allah ce face mu ne masu halakar da wannan alƙaryar da mutuwa. Duk wani gari da ka gani, ka bashi lokaci sai ya koma Kongo, kana nan ko baka nan, sai an wayi gari ba kowa a cikin shi, wallahi kowa ya mutu. Kaga wannan tafiya da zuwa da ake yi, wallahi karewa za ta yi. Yanzu ba ga mu bana ana tafiya ana zuwa, wani na mutuwa ana haifa wani, sai an kare. Sai ka zo gari kaman Kwanni da wanda ya fi Kwanni, ka kalli duk a cikinsa, in zai yi ka gani, wallahi ba mai motsi, babu wani abu da ke motsi. Allah ya gade da shi. Babu wata alƙarya illa nahnu muhlikuha, face mu ne masu halakar da wannan alƙarya, qabla yawmil qiyama, tun kafin ranar kiyama sai mun karɓi ran kowa a ciki. Aw mu'azzibuha, babu wata alƙarya face mu ne masu azabtar da ita in ta saba muna, in muka so mu azabtar da ita azaban shadida, azaba mai tsanani. Kana zalika fil kitabil mastur, wannan ya zamo a cikin littafi sajjale, ba a canza shi. Sunna ce ta Allah ga bayinsa, shine wanda zai karɓi rayukan kowa. Sannan duk alƙaryar da ta ƙetare mai iyaka, in ya so shi zai azabtar da ita. Wannan sunnan Allah ce rubuta ta. Wa ma mana'ana an nursila bi ayatin illa an kazzaba biha al-awwalun. Wa atayna samuda an-naqa mubsira fazalamu biha wa ma nursilu bil aya illa takhwifa. Wa ma mana'na, ba abin da ya hana mu, ya hane mu, an nursila bi ayatin, mu aiko da aya, illa an kazzaba biha al-awwalun, face na farko sun karyata da wannan aya. Wannan yana nuna Allah bai aiko ayoyi ba ga annabawa? Eh, a'a. Akwai inda Allah ya aiko ayoyi ga annabawan, akwai kuma inda Allah bai aiko ayoyin ba. Misali, lokacin da mushrikan Makka suka ce wa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, in kai annabin Allah ne, wata ya sauko ya shaida kai annabi ne. A nizami na tafiyan tauraro, in wata ya ɗago makaninsa, in za ka tambayi masanin tauraro, astronomy, me zai ce maka? An samu hatsari, ya samu matsala, ko ba gaba ne? Zai ce za a kabri wannan, a bugi wannan, amma da mai abin ya so sai watan ya sauko. Wannan aya ne ko ba aya ba ne? To da suka ce wa annabin rahama, ba ma yarda da kai annabi ne sai ka hau sama muna ganin ka. Haka ne? Kai ko ka hau sama sai ba za mu yarda ba sai ka zo da Allah da mala'iku mu yi ‘yan tabi da su su faɗa muna. Allah ya musu wannan? Kenan Allah ya koya aya kuma bai aiko ba, haka ne ko ba gaban? Akwai ayar da Allah bai yi ba, bai aiko ma wasu mushrikai ko tahaddin da suka yi ba a karɓa musu ba, na wauta ne, ba mantaqi ba ne. Akwai wanda kuma Allah ya amsa, aka ma annabawansu tahaddi ya amsa musu, amma wayannan da su aka ƙi musu, me ya hana? Na farkon sun ƙaryata, in ma musu ba sa yadda, ko an musu ba za su yadda ba. A ilimin Allah da ya sana adam ya sani ba sa yadda. Ya mutanen Annabi Musa suka yi? In suka bijire, Allah ya aiko musu kwaɗi, ko ina cika da kwaɗi. Suka lallabi Musa alaihi salam, aka janye, suka koma fanɗararsu, ƙeya, kowa ƙeya, gas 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 gas.
Haka aka ta zo musu da ayan jini da mi da mi. Sun yadda? Fi nihaya ba su bi hanyar kashe Annabi Musa ba. In sun yi imani suna kashe shi. Wannan ai ba ƙaramin taurin kai ba ne. Domin ai ko boka ya zo garin ku ya cika garin ku da kwari da kwaɗi, ai kuna jin tsoro dai. Billahi alaikum, bale annabi gaba ɗaya. An gane fanɗaran su ko? To haka Allah subhanahu wata'ala yake aiko ayoyinsa ga annabawa, amma waɗansu ayoyin waɗansu ba a gaskantawa. Sai ce wayanda bai aiko ɗin ba, abin da yasa bai aiko ba, bai zo da wannan ayan ba, ba a zo da wannan ayan ba ga wannan mutane, saboda na farko sun karyata. Daga cikin wasu karyata, wa ataina samudan naqa mubsiratan fazalamu biha. Ai mun bai wa samudawa taguwa hujja bayyananna, suka zalunci da wannan taguwa ɗin. Wa ma nursil bi aya illa takhwifa. Allah ce ba ma aiko aya sai dan tsoratarwa. Mun karanta kisan Annabi Salih, ko ba ka kai ba? Annabi Salih ya shekaru yana wa'azi cikin jama'arsa, sun ki karɓa, ya ƙi bari, sun ƙi yadda. Ran nan suka yi shawara, suka ce Annabi Salih, zo mu yi maka mu adalci mu da kai. Kai annabin Allah ne? Suka ce eh. Ce to in kai annabin Allah ne Salih, muna da buƙata da muke so ka muna, in kayi wannan mun yadda. Kayi shekaru kana wa'azi Annabi Salih, mun ki yadda, kai ko ka ki bari. Salihu, wanga mina na? Yace dutse ne. Suka ce Salihu, in kai annabin Allah na, taguwa ta hito a ciki. Yace in ta fito kun yadda ni manzon Allah ne? Suka ce sam'a wa ta'a. Ya roƙi Allah da Allah, in banda jayayya mi a alaƙa dutse da taguwa? Ina ma dole a nuna nagge a ce ta ahira kunu da akwai ko ba gaba ne. To amma dutse ba kai ka san kure kenan, iya kure. To Allah ya gwada musu shi mai iyawa ne. Suna kalla dutsen yayi naƙuda, taguwa ta fito da ɗiya. To amma su ma tunda sun kai suka jarrabawa Allah ko shi ma zai jarraba su. To taguwa sai ta zo da wasu abubuwa wa'inda adda wahala. Na farko, ran da take shan ruwa duk gari bai shan ruwa, za ta zuƙe ruwan gari ƙaf, amma kowa zai sha nono. In ta je wajen kiyo sai wuri mai kyau, sauran raƙumma da awakai tsoron da suka yi ba su zuwa, sun ka fara ramewa, suka ce kai, wagga wata guwa musiba ce, ba mai da ita. Wallahi suka ce ba mai ba suka nema ba. In ta je rafi wajen kiyo sai su dabbobi sai su ruga a guje, su koma tudu, su ini a tudu, ba su iya kusatar ta. Tsoron da suke shi ne suka yi zama suka ce to wannan ba ta yi, ya za a yi? Suka ce kawai magani a kashe ta. Shi ne aka samu Qaddar bin Khalaf, wayanda Allah ya ce mu a garin mutum tara ne mabarnata ba sa gyara. Suka yi ittifaki, ya ce wallahi shi zai sare ta. Ta zai ce wallahi zai sare ta, kuma wallahi haka aka yi. Yana zuwa taguwan nan na dawowa wajen shan ruwa, ya gaya mashaya mata takobi, pow, ta zube ƙasa. Suka daddace ta. Diyar da ta gani ta ruga a guje, ta je wajen wannan dutsen ta yi kuka uku, ya buɗe ta shige. Annabi Salihu ko da ya zo aka shi taguwa. Me ya faru? Ai ga wanda aka yi. Waye kashewa ne? Me yasa aka ce ga shi? Mu muka yi ittifaki. Ya ce ina diyar? Aka ce ta gudu ta ɓuya a cikin wannan dutsen da suka fito. Me ya bar ta yi kuka uku? Ya ce ku je daɗi kwana 3 Allah zai halaka ku. Jama'a ba suka nema taguwan ba, kuma an ba su ko ba ba su ba, amma sun kashe ta ko ba su kashe ba? Halin na adam kenan. Wa ma nursilu bi ayatin illa an kazzab biha al-awwalun. Ba wa ma mana'ana an nursila bi aya ba an nursila ayata ba, abin da yana mu aiko aya ba ce na farko sun karyata ta, inji Allah. Ga su sun nemi taguwan, An ba su kuma sun karyata, sun kashe. Hali dan adam kenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل
Muhammad. Allahumma salli ala
محمد آل محمد.
wa A ba sani ba ko akwai masu tambaya. To, kamin mu tashi, ina ji.
Ana tambaya azabar kabari.
Azaban kabari mun yi karatu, yalla ba ka bin karatu suka ne, mun yi karatuka ba ma guda ba. Me yake so ka tabbatar a cikin ta? Me yake so ka tambaya akai misali?
Akwai azabar kabari.
Eh, akwai azaban kabari, na yi karatuka da yawa, yalla baka da labari ne, ba su shekara ba. Ka koma a taskan karatuka na, na zo da maganganu na tabbatuwan azaban kabari. I'tiqadan mugun mu mun yarda da azaban kabari, kuma na kawo dalilai na yuyuwan azaban kabari da kuma akwai azaban kabari ne. Ka koma a cikin taskan mu za ka sami wayannan karatuka, na yi su. Na'am, sai wani tambaya na. Mutanen Annabi Saleh, eh to ba wani annabin da ya, akwai annaba da yawa da suka zo su kare rayuwarsu ba a bi su ba. Annabi Lut alaihi salam, Allah ya daina ba mu labarin, sai ce ba mu samu wani wasu ba a cikin illa gida guda kadai ne wayanda suka miƙa wuya. Yana ba za fahimce ni. Saboda annabawan Allah da yawa waɗansu sun zo ne sun kafa hujja wa al'umma, amma ba a bi su ba. Ba abu ne mai sauƙi ba, ba kowane mai da'awa yake zuwa yayi da'awan ba a karɓa. Saboda annaba da yawa da suka zo, mutanen su ba su bi su ba, ba su bi shi ba. Daga wayanda ba su bi Annabi Salihu, har da matansa ba ta bi shi ba. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Yana tambaya kan yaƙin da manzo Allah yi. Me yake tambaya?
Su ne ka neman yaƙin ko suna aka?
Yana tambaya kamar yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi yayi, su ke neman yaƙin ko su yake ake yaƙa? Haka ke tambaya ko? To, abinda na gane tambayanka, yaƙoƙinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi yaƙoƙi ne addifa'i, ba hujumi ba. Yaƙi kala biyu ne: akwai alharbu alhujumi, akwai alharbu addifa'i. Yaƙi na hujum shine ni da ku yanzu misali lasma sai mu shirya mu ce za a kai hari wuri kaza. Waye hare mu? Ba hare mu ba. To yanzu hari mun ka kai, amma muna zaune sai wasu ka rutso da mu da makamai, muka ɗauna mu. Yaƙi ne ko ba yaƙi ba ne? Amma mu me muke yi? Kare kai. To shine musulunci yayi. Musulunci bai yaƙi mutane kamar da maƙiya ke faɗa da ƙarfin takobi wai su addini ba, ba haka ba ne. Maƙiyanmu na cewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya tursasa wa mutane, ya karkashe su, sai sun amshi addini ne dole. Ba haka ba ne. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya fara da'awansa shekara 13 a Makka, bai yaƙi kowa ba, bal cutar da shi ake yi. Bayan da ya bar Makka ya zo Madina, shi ya kai hari ko shi ya kama hari? Shi aka fara kawo ma hari. Kare kansa yake yi. Da haka addini waɗanda yake yi, a duk lokacin da ya iyaka da ku ƙasan kafirai, to zai ba ta ƙa'idodinsu, zai ba da ƙa'idodi ne: gak ku yaƙe mu, gak ku haɗa kai a yaƙe mu, ku ne ka gin ba su iyawa. Sai su ga su wanga addinin ba su yarda da shi ba. To in suka yi shiri, sai addini ya zo ya gama da su. Kuma sannan akwai ƙarya da ake yi ta kashe dubban rayuka da ake cewa an yi a wajen, ba haka ba ne. Duk ya koki Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, yan ƙwarorin ɗaruruwan mutane aka kashe, ba wai dubbai da wasu ke faɗi ba. A yaƙi guda a ce an kashe mutum 100,000, haba jama'a, wannan duka ƙarya ne. Saboda haka yaƙi kaso biyu ne: akwai harbu difa'i, akwai alharbu alhujumi. Yaƙin da na kare kai ne da yaƙi na kai hari. Annabi bai yi wannan yaƙoƙi ba. Duk wani yaƙin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yayi, difa'i ne, ko an yi alƙawari da ku kun saba, ko kuma kun ɗauko zuganku za ku zo ku yaƙe shi ya tarbe ku. Haka ne yaƙoƙan Annabi rahama su. To ban sani ba, sai me kuma?
Magana da ake cewa ko inda Annabi ya tura Imam Ali ɗin ya kai wannan ba.
Haibara, To Haibara me aka yi? Ya kashe mutanen duniya ne Haibara? Duk Yahudu ko a yau su nawa ne? Ko a yau Yahudawan kwara nawa ne? Bale a wancan zamani. Ba haka ba ne. Dole yaƙoƙi da ake cewa, kamar irin masu wa'azin turmi da ke cewa da ya zo Tabuka ya kama kashe mutane sai da ruwa, sai da jini ya kawo gaban doki ne, gaban doki. Wannan yaƙin Tabuka ba a ma yi shi ba. An zo sun gudu, ba a yi ba. Amma ya ga abin da masu wa'azin turmi ke faɗa mana da muna tasowa. Na yi zama da wani ƙasar da nake yawan saurare a asali ina rubutun a me da suna allona, to ni kan sa wannan ƙasar. Wani mai wa'azin turmi ne, ban san shi ba, yana magana yadda Imam Ali ke kashe mutane. Ya ce ya yi yaƙi sai da jini kawo gaban doki ne. To kaga ai ba ƙaramin da aka yi ba. Ya Allah.
Ko ruwa aka yi?
Mala ai so ai ruwa sai tsanani, ba ne jini. Allah ya kare mu. To sai me kuma? To shikenan. To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.